Harija ce daidai da kai. Kashi na 9. Hariji ne ni kawai, ba maci amana ba. Mubashir, lalura ta kuma bata makantar da ni daga sanin daidai da kuma akasin haka ba. Mace in dai taka ce, ko bayan ranka na haramta wa kaina aurenta, bare kuma kana raye. In bacci kake ka farka, ya ƙarasa magana cikin ƙaraji, hawaye na biyo idanuwansa. Mubashir ya kasa magana sai kuka. Samir bai san raɗaɗin da yake ji a zuciyar shi ba ne, da bai yi mishi haka ba. Ɗago idanuwansa ya dubi Samir ɗin da ke tsaye yana huci kamar mayunwacin zaki, ya ce, "Samir, kai kaɗai ne mai hankali a zatonka? Ni ba ni da hankali ko?" A wannan maganar Mubashir, kai mahaukaci ne wanda bai san me yake yi ba. Sabida kawai kana so na yi aure shine za ka cutar da kanka don ka faranta mini? To ka yi kuskure. Ni Samir ba haka nake ba, cewar Samir a fusace. Safira, ko kana so ko ba ka so, wallahi ba ka da mata da ta dace da kai sama da ita Samir. Mubashir, ka yi hauka ne? Wannan abin da kake fa haramun ne, da aurenka a kanta kake wannan magana, cewar Samir yana kai masa duka. Na sani Samir, amma ina so ka amince da abin da na ce maka, wallahi ba za ka yi da na sani ba. Da na sani na nawa kuma Mubashir? Ai yanzu a cikinta nake wallahi. Na yi da na sanin sanin kama a rayuwata. Kuma bari ka ji, ni fa matarka kawai ba ta yi min ba, sabida ba ta cikin jerin matan da nake son aura. Kai ne kake kallon ta a matsayin mace, ni turmi ma ya fi ta a gona. Samir, ruwan kashe gobara fa ba sai mai tsafta ba. Ka jira sai gobarar ta tashi sai a kashe ta da duk ruwan da aka samu. Cewar Samir lokacin da ya sa kai ya yi ficewarsa a ofis ɗin, ransa na masa zafi. Mubashir gida ya koma inda ya samu Safira ta yi masa abinci, ta ci kwalliya cikin kayanta da ta san yana so ya ga ta saka su. Da fara'arta ta tarbe shi tana mishi sannu da zuwa, amsa ya rungume ta suka shiga ɗakin shi. Wanka ya yi sannan ya zo ya yi sallah, ya ci abinci ba sosai ba kasancewa bai jin daɗin bakinsa. Bayan ya natsa ne Safira ta haye kan cinyar shi ta zauna tana murmushi da ke ƙara fito mata da kyan fuskarta, ta ce, "Yallaɓai, yau kana tare da damuwa, waye ya taɓo min kai?" Ta faɗi tana kwanciya a jikin shi. Murmushi ya yi ya ɗago ta yana faɗin, "Tashi mu yi magana mai muhimmanci Safira." Miƙewa ta yi tana kallon shi, ya fara da cewa, "Wai yanzu misali Safira, a ce za a ƙara wa Hajiya Babba ta tsaho da kauri. Kamar yaya yanayin da kike so a ƙara mata?" Ya faɗi yana nazarinta. Murmushi ta yi ta sunkuyar da kanta ƙasa. "Ba ni amsa mana," ya faɗi yana dariya. "Kamar tsawon hannuna nake so a ƙara mata. Kaurin ya yi haka," ta faɗi game da tuntsirewa da dariya, ta ɓoye fuskarta a ƙirjin shi. Murmushi ya ce, "To yanzu da take a haka, meye fatanki da burinki game da ita?" "Kullum fata na shine Allah ya sa mu waye gari ta zama yadda nake so, sabida mu ji daɗin rayuwa tare, mu ma mu ga 'ya'yanmu," ta faɗi tana kallon shi. "To ba kya son ta a haka ko?" Kai ta ɗaga mishi a sanyaye. "To Safira, na jima da fahimtar kina cikin damuwa haka, amma kin kasa faɗa min. Wanda zama a haka kin san ba zai yiwu ba. Dole akwai cutarwa a ciki, bai kamata a ce kin ɓoye min ba. Ina son ki Safira, bayan ga mahaifana a duniya ba abin da nake so sama da ke sai Samir. Safira, aure tsakanina da ke haramun ne tunda akwai cutarwa a ciki." Da sauri ta ɗago ido tana kallon shi cikin rashin fahimta. "Safira, na zaɓan miki mijin da zaki aura hariji daidai da ke, wanda zai iya biya miki buƙatar ki na fili da na ɓoye," ya faɗi hawaye na taruwa a idonsa. "Don Allah kar ka rabu da ni mijina. Wallahi ban yi ƙorafi ba, kai ne ka tambaye ni gaskiya na faɗa maka. Wallahi ba ni son kowa sai kai," ta faɗi a gigice, jikinta na rawa tana kuka. "Ki kwantar da hankalinki Safira, ba wai mun rabu ba ne, ni zan tsaya a mazaunin yayanki har abada. Ina tare da ke. Miji kuma da zan aura miki ya fi ni dacewa da ke. Shi ne ya sa Safira ki bi umarnina, wallahi ba za ki wulaƙanta ba." "Waye shi wannan mai nagartar da kake ganin zai fi ka a gurina?" Ta faɗi bakinta na harɗewa. "Samir ne Safira." "Samir fa ka ce? Yanzu lalacewar har ta kai ka rasa da wanda za ka haɗa ni aure, kuma har kake ikirarin ya fi ka sai fasiki?" "Samir ba fasiki ba ne Safira, malami ne. Bayan kai da kanka ka faɗa min fasikancin da ka kama shi yana yi, wallahi mazinaci ne kuma ni ba na son shi."
Ransa ya fara ɓaci kan tozarcin da take wa abokin nasa wanda ba zai iya ɗauka ba ya ji wani na wulaƙanta masa shi. Ina son ki tausasa kalamanki. Samir ba fasiki ba ne. Wannan ma ƙaddara ce kuma bai ƙara faruwa ba. Ni ina son ki sani na sawwaƙe miki igiyoyin aurena duka uku da ke kanki. Dan ba zan iya ci gaba da zama da ke ba bayan na san kin san ba mu dace da zaman aure ba, ya faɗi yana kuka. Safira ta gigice matuƙar da jin cewa mijinta ya sake ta. Zubewa ta yi a kan gwiwoyinta tana kuka ta ce, yanzu ya kamata a ce ka yi min gata. Dama haka musulmai kuke? Sai masifa ta tunkaro ɗan uwanku sai ku juya masa baya? Laifin me ne maka da zaka sake ni? Uwata ce kai ko ubana da zaka ce wai ka zaɓan min mijin aure? Wallahi ka cuce ni. Yanzu gurin wa za ni tunda dangina da iyayena sun yafe ni a cikinsu? Don Allah ka janye kalamanka, ba zan iya rayuwa da Samir ba. Ta ƙarasa maganan tana zube masa a gurin tana kuka mai tsuma zuciya. Mubashir ya san babu wani abu da zai yi saura a bakinsa da zai gaya mata ta fahimce shi. Haka ne yasa kawai ya tashi tsam ya je ya kunna mata karatun Kur'ani saboda ya san yana daga cikin abubuwan da ta fi so. Falo ya dawo ya zauna kansa na masa zugi, zuciyarsa a cunkushe take. Tabbas wannan sadaukarwar da ya yi za ta iya sanadin rayuwar shi, don shi kaɗai ya san me yake ji a zuciyar shi. Har la'asar yana zaune a falo. Motsin fitowarta ne ya sa ya waigo yana kallon ta. Sanye take cikin rigar mutunci, ta sa hijabi, tana janye da akwatin kayanta. Da sauri ya sha gabanta ya ce, ina za ki Safira? Garinmu zan koma tunda abin da ya kawo ni yanzu babu shi. Ta ba shi amsa a tausashe don yanzu ta samu natsuwa a ranta sakamakon karatun da ya kunna mata. Ki min alƙawarin ba za ki koma addinin ki na baya ba, ya faɗi a tsorace. Murmushi ta yi na takaici ta ce, har abada ba zan koma ba. Imanin da na yi har abada ne ko da zan mutu. Ki bari sai gobe da kaina zan kai ki gida kuma zan musu bayani ta yadda ba za su yi miki komi ba. Ya faɗi yana kallon ta. Shiru ta yi don ba ta iya masa. Juyawa ta yi cikin ɗakinta kamar yadda ya buƙata. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan shi ma ya koma ya zauna yana ajiyar zuciya. Yanda suka ga rana haka suka ga dare, ba wanda ya rintsa a cikinsu. Da asuba suna idar da sallah ya ɗauke ta a motar shi Hilux suka ɗau hanya. Rufe fuskarta ta yi da hijabinta tana kukan zuci. Watanni 6 kenan da aurenta wai amma har auren ya ƙare. Zuwanta gida na farko kenan za ta je a bazawara. Mubashir sabuwar waya ya ɗaura mata a cinya da sim ɗinta sabo wanda ya saita mata komi tun daren jiya ya je ya siyo mata. Sun iso garin gab da mangariba wanda tun tasowarsu daga Kaduna nasiha kawai yake mata da jan hankali. A ƙofar gidan suka sami Yohana da baffansu. Daga gani ya samu sauƙi sosai. Yohana a fusace ya yo kansu da sanda yana korarsu. Baffa ne ya taka masa birki inda ya ba su umarnin su ƙaraso. A karo na farko kenan da Mubashir zai yi magana da Baffa don duk zuwan da yake ba shi da lafiya. Cikin mutunci da mutunta irin na Kirista na ƙwarai, Baffa ya tarbe su. Bayan sun gaisa ne sa Yohana ya kama Mubashir ruwan alola. Ba musu ya yi haka don ɗa ne mai biyayya ga iyayensa ko da ransa bai so abu ba. Alola ya yi ita ma Safira ta yi. Baffa ya sa aka yi musu shimfiɗa, Mubashir ya ja ta sallah suka idar. Mubashir bai ɓoye ma Baffa komi ba da yake faruwa. Ga mamakinsa murmushi Baffa ya ce, lokacin da kuka yi aure ba ni da lafiya, da ba zan bari a yi auren ba. Saboda ni ‘ya'yana mata duka haka suke harijai ne, shi sa ba na bari sai an yi gwajin takalmi. Don haka kar ka damu, mu addinin Kirista addini ne mai salama da sassauci. Safira na da damar zaɓar wa kanta addinin da take so saboda ni ma mahaifiyata musulma ce, mahaifina ba musulmi ba ne. Ba mai takura mata, wannan alƙawari ne. Mubashir da Safira sosai suka shiga farin ciki. Mubashir ya yi godiya sosai sannan ya ƙara da cewa, abokina Samir Baffa zai iya kula da Safira kuma za su iya zama lafiya. In Allah ya so yarda, don Allah ka ba shi dama. In har tana son shi ya zo zan ba shi ita, ba ni da damuwa da haka. Auren dole ne ba zan iya yi mata ba, cewan Baffa yana murmushi. Mubashir a gidansu Safira ya kwana tare da Yohana. Da gari ya waye Bai baro garin ba sai da ya sa aka haɗa mishi sola don Safira ta dinga cajin wayarta. Bai baro ta ba sai da ya koya mata komi na kan wayar da yanzu za ta dinga amfani da ita. Sosai suka ji daɗin abin da ya yi musu, har mota suka raka shi ya tafi zuciyarsa a karye yana kukan rabuwa da matarsa. Ita kuwa Safira tana ganin tashin motarsa ta ruga cikin gidansu ta kwanta a ɗaki ta fashe da kuka mai taɓa zuciya. Tabbas ta yi rashi irin wanda ba za ta taɓa maye gurbinsa ba. Gyambo Mubashir ya ƙarasa ya kwana gurin Gwaggwaji, inda yake shaida mata iyayen matarsa sun ji labarin ta musulunta sun raba aurensu, shine ya zo ya kawo kayanta. Sosai Gwaggwaji ta ji ba daɗi don tana son jikan nata da Safira saboda ta yaba da natsuwarta da hankalinta.